Kan ga wannan abin da ake yinsa ba cuta ba cutarwa, amma kawai dan ba ku da sa'a lokacin da kuke cin mutane ba mu yi magana ba. Amma ai caca ba ƙarya ba ne, daga kai han.
Ban sigari na.
To ga tana ai kai ta sha.
Ko?
To.
Tiya azabar
Kai kafin daga ma.
A'a.
Malado. 500. Ba ma sai na daga ba.
Kala nawa ka gani a nan? Ka ce ja da fari.
To, da wa da ni za ka yi ko da waye? Nawa za ka yi?
Ya yi musu kuɗi.
Ka yi mana, ka yi kuɗin su. 500. Kai na.
Bai wannan bai ba 500 ba?
To ya kai 500.
Yawwa, dan dama dama.
To. A zan ba shi 500. A to, ka san mu dama haka muke nema. Kan na je kawai ina nan muna abu na ajiya nan ka ɗauka ka gudu. To. Haka da bas.
Ai ba wanda baran ci ba. Tiya azabar kati.
Mai Tola tallado zo mana. Ya kai kurki. Ya lado. Sauka mana.
Gayi nan.
Nawa?
16.
A kai na ci kuɗinka. To. A kai. 20.
Ban ga ba dillalan nan da ake ba daidai ake yi ba.
To ka ce da ƙafa muke yi.
Abin da ya sa na kira ku a matsayina na malami a nan garin, ina so muku nasiha ne akan abubuwan da kuke yi. Bai dace ba a matsayinku na musulmai dattawa kuma shine na ce bari muku nasiha ko Allah zai sa ku bari. Ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a cikin Alkur'ani a suratul Baqara Aya na 219. Ina fata kun gane ga abin da yake faɗi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya Rasulullah, idan suka tambaye ka akan abubuwan maye da caca, ka ce musu a cikin waɗannan abubuwa akwai babban masifa, akwai kuma jin daɗi kaɗan, amma masifan ta fi jin daɗin yawa. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya sa hannunsa a wajen caca, to tamkar ya yi lalle da jinin alade da namansa ne. Za ku iya? To kun ga rashin yinsa shi ya fi alheri. Ina kama fata kun gane. To wannan shine dalilin da ya sa na kira ku.
Kala sakin dal. Sakin mana. Sakin mana.
Kamare ni.
Na mare ka, waye kai? Tadda malaman da suke zuwa garin nan, manya-manyan malamai fiye da kai. Muna yin wannan harkan, ba su shiga harkan mu ba, ba su ce mu daina ba, sai kai ka zo kwana kwanan nan bako, ka zo cikin garin nan, ka zo kana ce mana wani wai wani waye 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 waye. To kamar da hankalinka, kana ji ko?
Me na yi maka ne? Haka kamare ni? To ba damuwa, na barka fitana na faɗuwa ta Allah ya isa.
Wannan da Allah.
Bai kamata ba.
Kyale shi ya karasa kawai.
A'a, yau mai gida kuma ni da kai ne muke hira kuma yau a gida. Ba za a fita ba dai?
Ramatu kenan. Albishirinki.
Goro.
In dai abu ne mai sunan caca, in Allah ya yi duniya dan manzo sallallahu alaihi wasallam, na daina ta.
Alhamdulillah.
Wato nasihar da mallam ya tare mai mana jiya, wallahi ta shiga jikina ba kaɗan.
Shekaru tafiya suke.
Wannan haka.
Ba za a riga girma na cin kashi ba. Sai na ga ya gaya mana gaskiya.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Kawai sai na ga cewar in haƙura ya fi mun alheri.
Daman shi mutum idan ya tuba ga Allah, in har da gaske ki daga zuciyarsa, Allah na yafe masa da abin da ya.
Ina ce ba za ki faɗa ba. Kwarai ƙwarai ƙwarai. Me wannan?
A'a, kuɗi ne.
In da ne za ki gane da
A ina?
To riƙe.
To, to Allah ya musu albarka.
Ki adana mana shi. Yauwa.
A'a, gaskiya ne.
Saboda amfanin gobe. Yauwa.
A'a, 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 Allah ya ƙara arziki mai gida.
Amin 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 amin.
Allah ya ƙara arziki.
Ai wannan malam mu ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah saka masa da alheri.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ina wuni?
Na gajiya. Gidan lafiya?
Ba gajiya, lafiya ƙalau, ya iyali, sannu, yawwa.
Ya lafiya kalau. Yawa sannu mu. Mutane sun cika, sun cika suna jira a zo a fara sana'a. Ga mutane sun zo da kuɗi. Ana jiran ka ba ganka ba. Nace to da yake ni aminin ka ne. Nace to burin zo ne tattaki har gida in zo in ɗauke ka mu tafi in gani lafiya ko ba lafiya ba, shiru ba ka zo ba.
Gaskiya ne. Allah da wannan harka ta tambada sai dai ku je can ku kara. Caca ni da ita har abada.
Ka daina?
Wallahi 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 in Allah ya duniya dan manzo. Caca ni da ita sai dai in ka watsa suna yi amma ba ni ba. Saboda magana malam wallahi ta ratsa ni har cikin bargona. Kuma na ga ya gaya mana gaskiya. Ba za a riga girma na cin kashi ba.
To yanzu kana nufin kuɗina da ka ci a can baya ka ci ne da yawa ka cinye kuɗina, wato sun bi iska ya zama banza kenan?
Lado ai wannan baya ne can. Ai abin da ya wuce ne ai. Ina ayya ai an gama kuma ai.
Ka kuɗin nan na so mu ragewa daga cikin kuɗina da ka ci. Ka ce ka daina ka ci mutane kana buƙata ko?
To dole ne? Mutum ya ce ya daina abu. A'a, na malam dawo, ƙyale shi kawai za mu haɗa shi da mai gari.
Salamatu kina nufin wannan ya fi ƙarfi na ne?
Dan Allah ka ƙyale.
Wallahi bai isa ba.
Za mu haɗa shi da to dai a yi hankali dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan al'amarin kuma wannan dole ne? A yau na ga masifa. Sai ki yi haƙuri baiwar Allah, ki ci gaba da yawan mijinki addu'a, kuma ki ci gaba da renon ɗanki.
Na gode Salamatu. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ba dan Allah ya aiko ki ba, ta kashe mu za su. Amma gashi ke ma kin rasa naki mijin.
Ban taɓa zuwa ba.
Kai a yaushe ka ji an yi haka?
Bayan Tanko, ka san labarin nan jiyan yanzu nan? Gaba ɗaya Abuja za a rufe ta. Za a mata rufe. Ba ma rufin kwano ba, wai wani abu shi take. Yanzu na ji a rediyo. Kafin na fito da safen nan in zo shan majalisar kosan nan. Hajiya, kin ji labarin ko baki taɓa ji ba?
Ikon Allah. Dama ana yi wa sama dake?
To yau na gaya miki za a rufe Abuja gaba ɗayanta.
Kai a ina ka ji wannan?
A rediyo na ji kafin na fito ɗin nan. Kafin na fito ɗin nan. Ko ba mutumin da ya isa ya ce ƙarya ne. Yawa, saboda na ji, kuma rediyo baya ƙarya. Kuma rediyo baya ƙarya. Tunda mutum da zai fara ɗan wanki a ciki, ba ganin sa dai muke ba amma muna ji. Ina da shi. Kuma rediyon ni ba ta bace, ta kakana ce dai bani.
Sunan wani wai shi Faisal.
Ko ban gane Faisal ba. Ba ku yarda da maganar ba kenan.
Ka san rediyon?
Ni ko na santa. A rediyon kakana na ji.
Ji kai?
Sosai kuwa.
Ka san rediyon? To wanda yake baka labarin a rediyon sunan shi rediyo, kuma a gidanmu ya girma.
A gidanku?
A gidanmu.
A'a, to ai shikenan sai ka kai ni gunsa.
To a ka ba da labarin.
Salamu alaikum. Yaya, ta sauka lafiya ko?
Ta sauka lafiya, amma dai kuma ta zubar da jini da yawa.
Alhamdulillah.
Kai ta asibitin birni. Sannu Salamatu. Sannu kin ji ƴar uwata ya jiki.
Amina, karɓo min ɗana na gan shi.
Na'am. Mai ko ɗan ta gan shi. Masha Allah. Kin gan shi ko? Kin gan shi ɗa namiji ne kyakkyawa da shi. Kin gan shi?
Naki ne Amina, naki ne. Ki riƙe shi amana, tamkar ke kika haife shi. Ki riƙe shi, ki riƙe shi amana, ki riƙe shi Amina, ki riƙe shi amana, tamkar ke kika haife shi Amina. Kin san me yasa na baki shi amana Amina? Sabida ina ji a jikina kamar ba zan ƙara kwana a duniya ba.
Ki daina faɗin haka. Ki daina faɗin haka ƴar uwata. Insha Allahu za ki tashi mu ci gaba da rayuwa tare. Kuma ina roƙon Allah yadda kika taimake ni a rayuwata, kuma ina roƙon Allah ya bani ikon taimakon ki Salamatu.
Amina, ki maza ki je ki nemo mota. Mai sauri mu hanzarta don ba jini a jikinta.
Kar ki fita Amina, kar ki fita. Yanzu ne, yanzu yanzu ne,
Yanzu yanzu me kike nufi Salamatu? Wani irin yanzu yanzu kuma?
yanzu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Na roƙi jama'a da a yi wa Salamatu makwanci a cikin gidanmu. A binne ta a ɗakin da ta rasu, saboda ina so in dinga yi mata addu'a. Gashi kuma mata ba sa zuwa makabarta. Aka amince mu ka binne ta a ɗakin. Bayan wani lokaci sai na ga mutanen gari suna yawan nuna ka, suna bambanta ka da Marwan, suna cewa wannan shi ne ɗan da aka mutu aka bar wa Amina. Su ce kaza, su ce kaza. Da na ga ana ƙoƙarin a raba dangantaka ta da ɗan da na fi so, nake jin sa a zuciyata kamar ni na haife shi. Sai na ji tsoro, kar ka girma, ka gane ba ni na haife ka ba. Kar ku girma tare da Marwan, ka gane iyayenku daban-daban ne. Sai na tattara da bar ƙauyen Marunta, na dawo birni da zama. Gashi ban san kowa ba, haka na dinga yawo gida-gida ina neman aiki. Amma duk inda na je sai a kore ni, a ce ba za a bani aiki ba saboda ina tare da yara ƙanana guda biyu. Da ƙyar wata hajiya ta karɓe ni, ta bani ɗaki can nesa da su. Nan na zauna, na ci gaba da wanke-wanke.
Ana biya na albashi. Ina tarawa. Haka idan mijinta zai fitar da zakka, sai ta karɓa ta bani. Mace ce mai tausayin marayu. Haka har Allah ya yi wa mijinta rasuwa. Bayan rasuwar mijinta, sai ta nema min wani gida na haya in zauna tare da ku. Ta nemi kuɗi masu kauri ta bani, ta ce in ja jari. Haka na ci gaba da sana'a. Ina siye da siyarwa ta tufafin mata. Haka har Allah ya ci gaba da samun albarka a ciki. Na ci gaba da juya dukiyar har ta yawaita. Na ci gaba da ɗawainiya da ku har Allah ya raya ku. Haka na ɗau nauyin karatun Marwan har ya gama ya samu aiki, ya samu dama ya gina gidan da yake ciki har ya yi aure. Tsawon lokaci ba na so ku fahimci cewa ba ni na haifi Rashid, saboda da kun fahimci haka tun kuna ƙanana, da ba ku yi shaƙuwar da kuke da ita a yanzu ba. Ina so in jaddada magana ta a gare ku. Wallahi, tallahi, na fi son Rashid akan Marwan. Har abada ba zan taɓa mantawa da taimakon da mahaifiyarka ta yi min ba Rashid. A sanadinta na ci gaba da rayuwa har kawo yanzu, wanda shi ma Marwan ɗin a sanadiyar ta ya ci gaba da rayuwa. Ta nuna masa soyayya, soyayya irin wacce na tabbatar ba za ta nuna wa ɗan da ta haifa ba.
Kin yi abin da ya kamata Umma, kin yi abin da ya dace. Wallahi ni ma a yanzu Umma na fi son Rashid akan kaina.
Rukayya, ya rage naki yanzu, ki zauna ko ki tafi. Ni dai a yau na buɗe miki sirrin da yake cikin gidana. Umma na tuba. Umma ki yafe min. Umma ki yafe min. Ban san haka abin yake ba. Lallai lallai kina da hujjan da ya kamata ki fifita Rashid akan Marwan. Umma na tuba. Na saka dalili na kin faɗi labarin da baki niyyar faɗa ba.
Na gode Umma, na gode. Ni dai na san ba ni da wata mahaifiya a doron duniyan nan da ya wuce ki.
Idan kana yi min godiya Rashid, wannan yana nuna kana nisanta kanka da ni kenan. Ni uwa ce a wurinka Rashid. Hakkin da ya kamata ɗa ya samu a gurin mahaifiyarsa shi na baka. Ka daina kuka dan Allah.
Ban buɗe idanuna na ga kowa ba sai ke Umma. Har lokacin da na yi wayona na san jin daɗi da wahala, ke kaɗai na sani Umma. Na fara fahimtar wahalar da kika sha a kaina har kika tarbiyyantar da ni. Kuma kika nuna min mafificiyar ƙauna Umma. Na gode Umma, na gode.
Ka daina kuka Rashid, ka daina kuka. Mahaifiyarka ba ta mutu ba, tana raye. Duk sanda uwa za ta nuna wa ɗanta, Umma tana nuna maka, kuma za ta ci gaba da nuna maka. Kuma ni ma ai tamkar ɗan uwanka ne na jini. Kar ka sake kuka.
Abu ɗaya nake tunani yaya, mamakin irin riƙon da Umma ta min kawai nake tunawa yaya. Ta riƙe ni tamkar ɗanta bayan ba ita ta haife ni ba. Na gode Umma, na gode Umma. Allah ya saka miki da alkhairi Umma.
Idan kana yi min godiya Rashid, wannan yana nuna kana nisanta kanka da ni kenan.
Ni uwa ce a wurin ka, Rashid. Hakkin da ya kamata ɗa ya samu a gurin mahaifiyarsa shi na baka. Ka daina kuka dan Allah.
Allahu Akbar. Allah, wannan ƙaddara ce ba. Allah mai girma.
Ai ni kuma ina juya ni ya ɗauka Salman Khan ne. Kin san Salman Khan ma? Bismillah.
Ba ina ganin su ba dai Indiyawa. Sannun ku da zuwa. Ina wuni? Ba gajiya.
Umma, wannan da kike gani shine Sardaunan samari.
Ai kuwa ina jin sunan nan.
Ita wannan ta zai aura insha Allah.
Wai, sunan wani abu.
Wai.
Na wani.
If you call me the banger, never name. For the club on the street, I wash and see.
Kai haƙuri. Wallahi wasa take.
Like a K9 taking over the scene. Ha, I'm the life of the party. Effing call me the
Dace mun dace da uwa ta gari, ku taya mu da murna. Mai share kukan 'ya'yanta bata bar mu mun yi jigun ba.
‘Ya'yana, Allahu ya yi muku albarka, shi ne ƙudirina. Na fahari na gan ku a tare, duka ɗayan ku bai ware ba.
Bismillah makagin kowa wanda ya yo ni ya yi ummina.
Amana da ziyara gun dangin ku haka za ya sanya raina. Birni da ƙauye sada zumunci yin haka shine riba.
Mai jinjina gun mahaifiyarmu mai ɗebe mana kewa. Mamakin zamo haske a gare mu wanda baya dishewa. Kin ba mu tarbiyya ta kirki, jama'a na ta yabawa. Suka ce 'ya'yan marigayi kansu a haɗa ba su ware ba.
Za ku sani kuka ‘ya'yana har ma na zamti na baya. Baban ku mun zauna lafiya, auren mu ba jayayya. Ya san mutunci na ɗan adam, baban ku baya musaya. Allah ya ji kansa yayi rahama, kabarinsa yayi haskawa.
Aljanna Firdausi da zama mako magun abba.
Eh, sirka ta kirke mijinki da gaske karki wasa. Duka kun zamo ɗaya da ke da su a gare ni kun rassa. Ban ga bambanci ba nan da gidanmu dan an nunan gata. Zan ƙara riko da amana, zama na aure zan inganta. Ba faɗa babu fushi tun da na zo ake tarbata. Sai mu ƙara du'a'i da godiya kun jalla mai wahadaniya.
Allahumma salli wa sallim ala jamilil mubashirin.